أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan biyu na shekara ta 2024. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu darasinmu yau na 18, tara a ƙara da takwas ɗin ya zama ɗaya akan 19 kenan, kamar yadda aka mun gyara a shi wannan littafi a Shama'il Muhammadiyya, wallafar Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahak Sulami al-Bughi, littafi da ke hakaito mana zubin halitta da ɗabi'u, halayyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karantawa a wannan masallaci Masjidu Qiblatul Huda da ke nan unguwar Duhu a jerin rukunin gidajen gwamnatin tarayya masu ƙananan kuɗi, amma a da a nan cikin garin Bauchi. Yau za mu tashi kan babi na 21, babin da Imamu Abu Isa ya sa masa suna da take babu ma ja'a fi sifati akli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da za mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cin abinci. Farko dai Ƙur'ani ya ba mu labari cewa annabawan Allah karan kaf ɗinsu suna cin abinci, domin yana daga cikin abin da kafirai suke mamaki cewa ya za a ce Allah ya turo ɗan aikansa kuma ya zamto yana zuwa kasuwa cefane, sannan kuma yana cin abinci. Sai Allah ya ce ai ba wai wannan annabin kaɗai ba, sauran annabawa ma duka haka Allah ya yi su, suna cin abinci suna kuma zuwa kasuwanni cefane. Annabi sallallahu alaihi wasallama kan je kasuwa, kan sayi abu a kasuwa sallallahu alaihi wasallam, kan kuma ci abinci. Yau za mu ji yadda shi annabin sallallahu alaihi wasallama yake cin abinci. Za mu fara da hadisin Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara masa yadda. An Anas qala kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza akala ta'aman la'iqa asabi'ahu thalath. An karbo daga Anas ɗan Malik, Allah shi ƙara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza akala ta'aman, idan yana cin abinci, ko idan ya ci abinci, ko idan zai ci abinci, kawai zai faɗa mana da siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cin abinci ne. La'iqa asabi'ahu thalath, yakan ci kamar yadda dai ai kowa ke ci. To la'iqa asabi'ahu thalath kuma manzon Allah yana suɗe a yatsunsa guda uku da ke cin abinci da su sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah kan ci abinci da waɗannan yatsu, domin kaga da waɗannan uku, da na manoniya da ta tsakiya da mai biye mata, ba za su ka iya ɗaukan wani abu da su ba. Hakan nan ba za ka iya ɗauka da guda ukun ƙarshe ba. In kaga mutum ya yi amfani da guda uku, sai dai ya amfani da babbar yatsa da manoniya da kuma yatsa tsakiya. Haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai zama yake ringa shirgar abinci ba, irin yadda wasu za ga wato kamar da tafin hannu ma suke ɗiban abincin suke zubawa a bakinsu. Ba wai an ce idan yanayinka da haka ne kaɗai kake jin daɗin cin abinci kayi laifi ba, amma dai in kana so kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda manzon Allah shi yake cin abinci. Akwai wasu ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda koyi da su ba dole ba ne ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kasantuwarsa ɗan adam, akwai abin da ransa ke so, akwai kuma abin da ransa ke kyamata. Cikin dangin abinci, kamar yadda kai ma yanzu a cikin dangin abinci akwai abin da ranka ke so, akwai abin da ranka bai damu da shi ba. Wani yanzu in ka tambaye shi me ya fi so, sai ya ce maka tuwo. Wani kuma in ka ce masa me ya fi so, sai ya ce maka ɗan wake. Wani sai ya ce maka shi abin da ya fi so taliya.
To da za a ce manzon Allah an rawaito tuwo yake so, dan wani ya ci taliya, ba za a ce masa dan me ya ci ba. Domin wato sha'awa, yadda Allah ya yi mu daban-daban, haka ya sanya sha'awar mu ga abubuwa masu ke daban-daban. Wani za ka ga ko hula ne, wani zanna bukar ke so, wani da manga ke so, wani ma taɓa ka sha hadisi yake so, wani kuma ma shi baya son saka babban rigar balle ya saka hular. Kowa da irin yadda yake so ya saka. Wani za ka ga shi baya iya sa kaya sai ya yi tumashi, wani kuma za ka ga a hargitsi babu ruwansa, kawai shi dai ya rufe jikinsa ya fito yake so. Haka nan dangin abinci, wani za ga yana son nama, wani kuma baya cin nama, wani ma baya cin kifi. To irin wannan, in ka ji an ce maka manzon Allah yana cin kaza ko yana shan kaza ko manzon Allah yana sa tufafi kaza, ba dole ne koyi da shi ba. Wannan kawai dan manzon Allah ya yi bai zamto sunna ba, sai in an samu manzon Allah ya karfafi zancen a gabanin ya zamto cewa sunna ne. Irin yadda abin da muka faɗa akan rawani, cewa tun gabanin manzon Allah Larabawa suna sa rawani, kuma manzon Allah da ya zo ya yi tufafi, ya tufatar da kansa irin yadda suke tufatar da kansu. Hakan nan abinci, manzon Allah in ya zo ya samu suna cin dabino, shi ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci dabino. Kuma dan wani ya zo ya ce shi tuwo yake su ba dabino ba, za ka ce masa a sunna ba. Da irin haka za ka gane wautar abin da wasu suka yi ta yi shekarun baya akan maganan cin naman doki. Wasu saboda su bakantawa wasu laima, saboda an ce a mazhabar mutum Malikiya cin doki a haramun ne, a bai daga cikin abubuwan da ya kamata a ci, shi an yi shi ne don hawa. Kuma an samu a cikin hadisai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ci dokin. A cin doki mafi girman abin da zaka ci masa kamar cin karago ne, in ka so ka ci, in ka so ka me ka bari, cin sa banza barin sa banza. Kai dai bai halatta mutum ya haramta wa mutane abin da Allah madaukakin sarki ya haramta musu ba. To amma tunda mu yanzu ɗabi'ar mu kyamatar doki muke, ba ma jin sa a matsayin abin da zai ake ci, in ya kasa ma ba za a yanka ba. To shikenan, sai ka hakura ka rayu da rayuwar al'ummarka, sai ka zamto ka saje da su, ba zai zamto ka zamto daban a cikin su kuma ka ce kana so ka yi tasiri a cikin su ba. Amma kun san abin da aka ta yi kwanaki, sai ka ji mutane sun ɗauka cewa kamar cin dokin wani ƙarin sunna ne da in kai zaka ƙara samun lada. Wasu daga cikin samari masu zafin kai a nan garin har wato yawo suke da naman doki. Kamar malam an yi fagan ana faganganci, billahi wala kuna haƙuri da mu. Wasu abubuwan da mutane suke ɗebowa fa ba addini ba ne ba, amma su ɗebo ra'ayinsu su kuma cakuɗa su cewa mutane kuma dole ku yadda wannan shine abin da Allah yake so, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Idan aka baka aka ce maka da Allah ga dan gasashen nama, in ka ci sai ka ji ya ce alhamdulillah kai sunna. Aba ga wata malam, kamar yadda muka faɗa ne rannan, ban sani ba ko mun zo kan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Idan aka kawo abinci akwai kabewa akai, ana suke cewa ya taɓa ganin yadda manzon Allah da aka kawo kabewa sai ya biya na ɗan tsitsince gudajen kabewa. Da ce da ni ba na son kabewa, amma tun na ga manzon Allah na son kabewa sai da jini ma raina yana son me, ina son kabewa. Shine wannan hadisin ne fa aka ɗan yi masa kwaskwarima, aka ce wai sunna ce idan aka kawo abinci da nama a fara tsitsince naman, sannan daga baya a ɗebi abincin. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Nama idan aka kawo shi kamar kowa ya ci na gabansa, kamar sai in an kawo kabewa sai ka ebe kabewar in sunna kake so ka aikata. Allah sai muke mu. To ka yanzu misali kamar da muka faɗa yanzu cin abinci da yatsa uku sunna ne? Ba dole ba ne ba, kowa zai ci da irin abin da zai mai yake so ya ci ne. Shi manzon Allah haka zaɓin sa yake ci. Amma kuma dama ai dama ci da hakan ya ɗan zamanto akwai nau'i na tsafta da kulawa. Amma wanda ya ga dama, yan zamani yanzu ai da kuyafa muke ci, wanda ake cewa cokali ko cibi, da shi ake me ake ci. Kuma wani abun babban takaici, wasu har za ga suna matsawa cewa wai cin abinci da cokali makruhi ne. A ina ya zamto makruhi kuma? Oho, wallahu ta'ala alam. Ai za sai ka ce ma ai cin abinci a kwano da plate ma makruhi ne, sai ka ce sai mu je mu ɗebo mai akwashi. Yanzu ba mamaki ba ne ba, wasu daga cikin samari yara matasa ba san me ake cewa akwashi ba. Mu da shi yan ƙauye ne mun san akwashi lokacin na'am.
Wai Abubakar Bashir ma kaji wani.
A wala bakar buhuratan daji ne. عن ابن لكعب بن مالك عن أبيه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل بأصابعه ثلاث ويلعقهن. Wannan ma hadisi daga Malik, daga Ka'ab ibn Malik, da abin daga Ka'ab ibn Malik Cewa manzon Allah sallallahu alaihi an gaishe da cin abinci bi asabihi thalas, da hannayensa guda guda, abin nan, yatsunsa guda uku, wa yal'aquhunna, ko manzon Allah yana suɗe su. Saboda haka suɗe hannu ba kazanta ba ne ba. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin ƙasar nan, na taɓa samun kaina da shi a keɓance wata rana a wani taro da muka je, sai za a ɗan ci abinci, sai ya ce a shigo da ni mu ci. Wani abin bai bani sha'awa, sai na ga ya ajiye wannan karikitayyen wuƙaƙen da masu cokali mai yatsu da cokali mai na ɗiba. Sai ce, kaga wannan fa duk wahala muke sha, tunda mun zo nan gurin ba kyamara ba kallon ake ba. Ya wanke hannunsa, na ga yana ɗiban abinci da me da hannunsa yana mai, ce wallahi ya fi daɗin ci, kawai wancan wahala muke sha. An Anas bin Malik qal ya utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tamrin fara'aytuhu ya'kulu wa huwa muq'in min al-ju'i. Inji Anas dan Malik ke cewa an taba kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dabino, fara'aituhu ya'kulu, sai na ga manzon Allah yana cin wannan dabino, wa huwa muq'in min al-ju'. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wato tsananin yunwa, manzon Allah sallama yana cin abincin haka ma a dan me, a dan jingine, ma'ana yunwa ta riga ta lalake cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji ai a baya yanda manzon Allah yake rayuwa da yanda ya rayuwa, rayuwa ta takura sosai, sallallahu alaihi wasallama, bi abi huwa wa ummi. Mu je a gurguje babi na gaba, babu ma jaa fi sifati khubz rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Babi da za mu je akan dangin khubz, shine kaman biredi ko sambusa ko samoli ko dai wani nau'i na ko gurasa ko masa ko kuma alkhubz. Tunda mu Hausa muna da irin namu alkhubz din, cewa yaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi manzon Allah yana samun sa a wadace ko da yawa, ko kuma yaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yan uwana, inda wadatar duniya wata tsiya ce, da Allah ya wadata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a duniyar nan. Ita dukiya in Allah ya baka ita jarrabawa ce gare ka, yaga cewa za ka yi abin da ya dace da ita ko ba za ka yi abin da ya dace ba, za ka gode ma Allah da ita ko ba za ka gode ma Allah subhanahu wataala da ita ba, za ka zamto sanadin amfanuwar mutane ko kuma ba za ka zamto sanadiyan amfanuwar mutane ba. Duk waɗannan abubuwan abubuwa ne da shari'ar musulunci tana cewa duk da dukiyar taka ce, to amma kuma dole ka kula da ita. Wasu suka rayu a matsayin bayin dukiya ne, kaga gashi suna da dukiyan, su ba sa morewa, kuma ba wani abin da al'umma suke amfana da su daga abin da Allah ya hore musu. An Aisha qanaha qalat ma shabi'a alu Muhammadin min khubz ash-sha'ir yawmayn mutatabi'ain hatta qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kudubi ma sa dai abun banza, biredi abun banza, abin da ake tosawa toyawa yau ba wani abu ba ne ba. In nace abun banza a wannan zamanin kamar akwai dan tsokana go, saboda yanayin da ake ciki yanzu akwai abin damuwa ƙwarai bayan Allah, akwai abin tsoro, akwai abin damuwa. Wanda yake bibiyan halin da mutane suke ciki, wanda yake sauraron jama'a, yake zuwa yake ganin halin da ake ciki, fa abin ya wuce duk yadda muke tsammani. Kuma wasu abubuwan ma mutane dan ba su sani ba ne ba, wani abin ka ɗan buɗa shi wa mutane su sani ƙara rikita su ne. To amma wani lokaci kuma su sani ɗin yana da amfani, musamman mutane masu kan gado, don su shirya ma me ke zuwa. Yanzu wanda ke jiran cewa dala ta sauko, abubuwa su saisaita sakamakon saukowar dala, yana yin jiran gawan shanu ne. Saboda kun sani cewa a yanzu gwamnati ta riga ta ɗaga farashin dala. Official price da za ka ga official price na wajen 400, sannan can kuma ya haura wajen 800. To mutane masu magana akan tattalin arziki, kasan wani lokaci su ma da kinibibi da iya yi suke mai ƙara rikita lissafin shi. Kowace ƙasa da irin nata, tunda kun ga duniyar nan gida biyu ne, da mabiya IMF da World Bank, da kuma mabiya non-alliance mai countries, waɗanda su ba su yarda da komai aka kwaso masu ɗiba ba, dole suna da irin nasu tantance wanda suke yi. Wani lokaci ƙasashe sukan shiga irin waɗannan hukumomi ne na duniya saboda suna gani chances ne na su samu wasu abubuwa, amma kuma wani lokaci fitintunu ne yake kaiwa akan haka. Ake suke yawan cewa ai wannan gap ɗin da ake samu shi ke jawo tashin dala. Shi yasa wannan gwamnatin da suke cewa gwamnati ne ta ƙwararru ko Suka yi maza maza suka ɗaga, suka yi ƙoƙarin bridging wannan gap ɗin, sai zamto yanzu official price na dala ya kama kusa naira 1,500. To yau kuma dalan a kasuwa kamar jiya ta kwana wajen dubu ɗaya da wajen 600. Kaga wannan yana biyo ta, wannan kuma na me na ƙara gaba. Wanda wasu daga cikin masana suna cewa matsalar shine ba nan ba ne ba, ƙasar ne fa. A haƙiƙanin gaskiya, ga mata malam, ta riga ta ƙwace wa mahukunta. Ba wai maganar na farko talakar ƙasa ce. In ka ji mutane suna maganar Najeriya akwai kuɗi, akwai arziki, eh, akwai resources a ƙasa, amma ba a utilizing ɗinsu, ba a amfana da shi. Duk wani hanyar samun kuɗi da ake da shi a duniya yau a Najeriya ba ta gaske ba ce ba. Ku tambayi masanan a harkokin kuɗin ma, ko ga Malam Sabo yan FIRS masu tara a haraji, ko in sun ɗan ɗiba sai su gutsura wa mutane. A yanzu ku tambaye shi, in za ka yi lissafin harajin da ake karɓa a Najeriya, ba a karɓan abin da ya wuce kashi 30 cikin 100. Duk sauran kashi 70 mai zirarewa yake. A irin sauran duniya yanzu mutum ga lokaci shi ɗayan sai yana da gidaje barkatai. Ai yana daga cikin abin da zai sa kamar wato titaitayin mallakar abu ka ta barin su a guri guda. Ba kai ba kasuwanci kake yi ba na abun, amma ka mallaki can, ka mallaki can gurin saboda tara kadara. In a wasu gurare da sai ka biya ground rate, ground rate ɗin mu irin na Najeriya na gangan ne. Sai ka ji an ce maka fili mai 100 by 100, a ce ana biya masa naira 30,000 ko 50,000 ko dubu wani 200 ko ai ko dubu 2,000 da wani abu. Kaga duk ba gaskiya ba ne ba. Ƙasar da ba ta da bayanin 'yan ƙasanta, ba an mamaki ba ne ba. Yanzu da yawa daga cikin mutanen Nabayi ba a san su 'yan Najeriya ba ne ba ko 'yan ba Najeriya ba ne ba. To da yawa daga cikin su ba kowa yake da passport ba, ba kowa aka capture ɗinsa a nan ba, ba kowa aka kaza. Kawai da ana raye ne. Ku sani cewa a 1991 census aka cewa aka yi adadin 'yan Najeriya ba wajen miliyan 140 aka sanar ba, haka ne? Amma ai da aka tattara asalin abin da ya fito na figures ɗin ne, sai aka ji kunyar a sanarwa duniya, domin an san wannan lissafin in aka sanar, a bisa masu lissafin tattalin arzikin duniya, ana ganin Najeriya za ta iya zamtowa matsala wa Afirka, saboda tattalin arzikinta ba zai ɗaukan wannan jama'ar ba. Yanzu daga cikin duk galibin manyan mu a nan gurin wanda suka yi rayu, suka yi karatu a 70s da 60s, ko za ka ji sun muna magana da su suna cewa ai ƙasar wato bayan da tana da daɗi. A da a makaranta ana ba su shinkafa, a ba su madara, a ba su kaza, a ba su kaza. Bayan Allah, saboda Najeriya a da ai bayawa ne. Census na ne na 1973, adadin mutanen Najeriya ne 40,000 ne, 40 million ne. 1973 adadin mutanen Najeriya 40 million ne. Kuma lokacin babu banditry, babu bandits, babu barayin ma ba a san, babu masu billionaires ɗin nan da ake da shi. Na taɓa yin hira da Alhassan Ɗantata, Aminu Dogo, da yake gaya mun sanadin arzikinsa baki da baki. Yake gaya mun lokacin irin yadda taimakon da Sardauna ya masa, da yadda ya haɓaka tattalin arziki, da yadda in suka mai da masa wasu abunan returns baya taɓa karɓa. Sai baka sha'awa cewa in dai da ce ƙasar ta tafi kamar yadda ta faro da, ba yanzu ba nan ake ba. To yanzu abin da masana suke cewa, har adadin Najeriya akwai yiwuwar ya kai kusan sama da miliyan 240 zuwa miliyan 300. Kowa daga cikin mun nan ya yi lissafin kansa. Ni yanzu kakana shi ɗaya ne, kaka ma bana haife shi, shi ma da tashi babana shi ɗaya ne a duniyan nan, ba shi da wa, ba shi da min, ba shi da ƙani. Da babana tashi, ni ma ni ɗaya ya haife ni, sai da ne shekara wajen 16 gabanin aka haifa mun ƙani. Daga baya babana ya bar duniya ba sai da yaya 11 da mata huɗu ya bar duniya. To ni kaɗai na a cikin yayan babana yanzu, ‘yan mata na huɗu, yaya na 17. Eh, ga mala. Kaga mun ninka ninkin me ninkin ba ninki. Wannan kawai ni na yi magana ne saboda ni nake magana, amma kowa da zai ba da zai yi lissafin kansa zai ga cewa a gidansu ba wato an ƙaru da yawa. Wai yanzu nan ni zuwa na nan garin, na san adadin garin Bauchi bai wuce ɗaya bisa ukun yadda garin yake, inda ke garin yanzu. Lokacin da nake zuwa nan garin anguwar 1993, 90s dai haka, 91, 92, 93, 94, lokacin da yawan sintiri a nan me a nan anguwar. In zan zo nan anguwar sai na ji sai na wuce daji sa nan nake bi.
Nake isowa. Duk waɗannan gine-ginen, in banda wasu manyan tsohon ma'aikatan gwamnati, babu su. Haka cikin gari, ita kanta cikin ganuwa ba ta bi ba. Makama Extension na duka lokacin ba mai ba mutane. To yanzu kuwa an za a yi lissafin Bauchi, cikin ƙwarya ba ita ne ma cikin garin Bauchi ba. Abin da ke wajen ƙwaryan ya fi abin da ke cikin mai ganuwa yawa. Baƙi mun riga mun mamaye ku, gafata malam. Ko da yaƙi za a yi da sai dai mun kore ku. To yanda haka, to gaba ɗaya tattalin arzikin ne baya iya ɗaukar mai ƙasar. Shekaran jiya na yi magana a masallacin Gwallaga, mutane za su bincike, an ce masu kun gani. Ba ana maganar cewa ƙasar Najeriya bana abin nan, bana budget ɗinmu 21 trillion ba. To 21 trillion ɗin nan, in ka mai da shi, ka raba shi in dala, zai baka 666 billion a dala ne. 666 billion, ba billion, million dala ne ba, ba billion ba. 606 ko 1 billion mai biya, ko 1 billion dala bai kai ba, ko 1 billion dala bai kai ba. To a Saudi Arabia a bana, a ma'aikatar tsaro kaɗai, a budget ɗinta 2.2 abu na mai a 22 billion dala ne. Ya ninka budget ɗin Najeriya sau abin da ya fi. So ƙasar ba kuɗi, kuma ƙasar ba infrastructure, sannan kuma ƙasar, wato tunaninmu a gurɓace yake. Kullum muna ana yawan faɗa, mutane suna ganin yanzu kuna gani da yanda aka mutane haka kwana kaɗan, rana guda duk an tsiyace. A wannan watan ba, a waɗannan watanni guda 4 da suka wuce, tsiyace wanda muka yi ba ɗan kaɗan ba ne ba. Wannan kuma ya shafi kowa da kowa ne. Yanzu misali, in kana da naira miliyan 5 na dala, na naira a account ina, to fa ina ji ina gani wannan abin ya koma miliyan 2, domin purchase power ɗinsa ya koma miliyan 2 ne. Yanzu mutane da suke zana yanzu kuna nan yan ya ba za a shiga wahala ba. Yan albashi, mutum na ɗaukar 100,000, 100,000n nan hakikanin ta koma naira 50,000. Abinda 50,000 za ta saya maka bara, bara fa zuwa ya daidai yanzu nan dala ana sayar da ita naira abin nan 700 ne a daidai yanzu. Yanzu kuma ana sayar da ita dala naira 1,600. Kaga ya ninka har da ƙari kenan. Mu kuma ƙasar ba ma yin komai. Kullum abin da muke siyowa da dalar nan, kullum dole farashin mu daga dalar nan yake. Ya ba za a sha wahala ba, ya ba za a sha wahala ba. So kuma wannan abun babu duk in an tashi yanzu ko an ƙara mana albashi, ashe an ninka, an mai da shi a misali mai ɗaukar 100,000 ya koma duk wani ɗaukar 100,000 mai 200, wanda wahala kaga ai ƙarin 100%. To fa da wahala ba a koma da yadda daidai da yadda ake bara ba. So dole ya zamto cewa mana wajibi mu tashi mu nemi na kanmu. Kun ga mu da muke nan noman nan, akalla mu wadata kanmu da abinci ya zamto wajibi. Kuma ga shi noman, kuma ga kayan noman shi ma kuma yayi tsada. To amma a irin nan gurin muke so experts da suke cikin mu, dole wanda yake ƙwararre yana da baiwa da wasu abubuwan da zai iya bayarwa wanda ba ƙwararre ba ba zai iya ganowa ba. To a irin wannan gabar shi kamata mu dinga zakulowa wasu su zo su mana bayani a masallaci. Wanda ke expert akan noma, to muna so mu yi, to ya za a yi wanda ke dan albashin 50,000, 100,000 ya iya noma? Ba mu dabara, za ka kare mu, za mu amfana. Harkar tattalin arzikin nan yanzu ku ba mu bayani, shin da mu shiga tsarin insurance na NHIS da mu zanna a waje, wani ne fi? Irin waɗannan abubuwan na ilimi su ne in ka haɗa za ka ɗan samu yanayin da za ka iya, domin mafiya yawan duniya dama, mafiya har ta ƙasashen da suke jin daɗi, galibi ana rayuwa ne akan bashi. Fake life ne ake, fake life ake yi. So ya kamata ya zamto cewa mu yi wa mu nutsu sosai ƙwarai da gaske don gudun kada abu mai abun kuma ƙara abun da suke cewa indexes na tattalin arzikin Najeriya yana gwada cewa dalar nan sai ta kai 200, 2,000. Wani ma yana jina cewa sai ta kai 2,100 mai da 300 gabanin a samu stability na economic a Najeriya. Saboda ilimi ne ga Fatima Malam. Ai da yawa daga cikin masana sun hango cewa wani abu zai faru, kuma gashi na faruwa. Ilimi ne, kamar yadda misali mai bugun ƙasa na hisabi zai ce na iya gano maka based on abin da ke ƙasa na lissafi a shekara da ta gabata a irin wannan rana, rana kaza ce, ga yanda yanayin tafiyar taurari ya kasance. Ba tsafi ba ne ba, ba bokanci ba ne ba, ba bugun ƙasa ba ne ba, ilimi ne, falaki ne.
Haka nan wanda ya san harkar tattalin arziki, ga masu weather focusing kuma abin ya kasance su haka nan tattalin arziki. To gaba ɗaya shine tun da mu ba ma bibiyan waɗannan abubuwan, kawai rayuwa muke, Allah ya kawo mu kai mai mu kai bakin mu, ai zama muke rayuwa a ruɗe. Akwai abun ban tausayi wallahi. Ni ba tsadar rayuwar tafi damuna ba, babu abin da ya fi damuna yake saka nake tausayi mutane kamar jama'a ba su ma san ina aka dosa ba, ina aka dosa ba. Yanzu dai kuna jin cewa bayan gwamnatin tarayya ta sanar da cewa ta ɗage tallafin da take bayarwa wutar lantarki, to mu saurara wa kanmu cewa wani abu zai iya faruwa. Me solution zuwa ga wani abu? Ko yanzu yanda ka ga, na san a wannan watan kowa daga cikin nan ya ga yanda abin da ake bashi na mita, wanda baya biya, baya da mita iri na ko abubuwan da aka caje mu. Ni yanzu abin da aka caje ni, an ce mu bakwai aka caje mu ana anguwa. Sun ɗauka cewa ni ɗin mai ƙarfi da sun ga katon gida, ba su san masallaci ba ne ba da makaranta a haɗe, wajen 200,000 na wata ɗaya. Da akwai stability ɗin, in biya 200,000 a samu lafiya, ai da sauƙi. Amma ba wutar, dole ka haɗa da generator, ka haɗa da solar, haka rayuwar gaba ɗaya da mai ba wanda yake jin daɗi. Kuma wani irin daɗi zaka ji, gafata malam, ka fito ka ga wani a ƙofar gidanka, ga ciwo a hannunsa, ga wata zo makaranta ba ta da abin da za ta ci, wata da ɗanta, abubuwa ba daɗi malam. Ai arziki zaka ji daɗinsa ne idan kowa na cikin arziki. Amma in kai ɗayanka kake cikin arziki misali, ko kana da shi ma, ba wani daɗi a ciki. Yadda al'umma suke a ruɗe, kai ma dole ka ruɗe, sai dai in zuciyarka babu mai babu tausayi. Saboda haka lalle lalle ni yanzu ka tambaye ni me solution, ba sani ba. Amma ni abin da na iman da shi, ba wani abin da ya gagara Allah subhanahu wataala. Addu'a gaskiya ce, addu'a gaskiya ce. Allah ce: wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya zamto mana wajibi dole mu tashi mu roki Allah subhanahu wataala akan wannan musibar da muke ciki, Allah kawo mana ƙarfi abin ƙarshen ta. Amma kuma dole sai mun hada da me, da aiki. Harkar maganar noman nan, ni dai ana yawa irin nawa nazarin na tattalin arzikin musulunci, na san cewa in ciki ya ƙoshi, ciki ya ƙoshi, sa'an nan kuma kai yakan zamtowa mai kan gado da zai tunani yadda ya kamata. Kun ga dai Allah cikin Qur'ani cewa yi li ilafi quraishin ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ku bauta ma ubangijin wannan gida wanda ya kosar da ku daga yunwa, sa'an nan kuma ya ba ku yanayi na tsaro. Ashe yunwa shi yasa ma kaga ko a tattalin arziki da kuma yanayin zamantakewa na duniya ake kiran rashin abinci da cewa shi ma mai food security. Shi ma kamar yadda security na samu zaman lafiya guri ya zamto ba a haura wa mutane ko bai da ko shi ba security ne, haka rashin abinci ma mai security ne. Saboda wallahi gafata malam, in mutum yana jin yunwa ba abin da ba zai ba. Jiya jiyan nan yanzu an saka muku audio, ta wata mata ta ce min, ta turo min cewa, ta ce min ta rantse da Allah, ta rantse da Allah har sa mijinta mai maganin bera ya mutu. Wallah tare tare aka yi haka haka, sai da har sai da na mai na dabara, ban san ta ba a waya, amma sai na sa yan sanda suka kama ta. Ta ce za ta kashe kanta, kuma wallahi aka ce min da gaskiya ta kashe kanta, kawai tsananin rayuwa. So abin akwai abin tsoro, akwai abin tausayi, sai ka rasa ya za ka yi. Ya zamto mana wajibi bayan Allah mu ba zamto masu tattali. Yanzu ba abin da ya fi kamar tattali. Maganar rayuwa nan ta mai extravagant ba tamu ba ne ba. Mu ringa rayuwa da me, da lissafi. Abinda kuma ba a so a faɗa ɗin nan dole mu faɗa ba. In ana jin cewa ƴan boko ne da suke faɗa saboda ana sai a ringa ganin sa a matsayin Yahudawa Yahudawa, amma dole mu faɗa yanzu daga masallaci. Ga wata malam, aure barkatai ba namu ba ne ba. Ko haihuwa barkatai ba tamu ba ne ba. Ba wani wanda zai gaya mana cewa a yanzu da mutane ana tambayar su da kullum, malami hukuncin da kai da iyali, da ka ta iyali. Yanzu an daina wannan tambayar, kowa yake kawai a ruɗe. Wallahi wahala ba abin da ba ta sa mutane ba. So kunna tun a farko ba mutane su yarda da gaskiya. In kai da akwai masana a cikin ku, su hango muku abu, su ba ku shawara ku bi, ba wai sai abin ya ritsa da ku ba. In galibi sai da ya ritsa da kai, galibi ka riga ka kwana mai ruwa. Kowa ya ringa yi gwargwadon me, gwargwadon samun sa. Yanzu misali na gaya muku yawan iyalaina, wani irin albashi ne zai riƙe ni? Babu wallahi. Kowane irin albashi sai dai an haɗa da cuwa-cuwa, amma ba zai riƙe ni ba.
So ya kamata kaga sai sa ma kai na hanyar me, hanyar rayuwa ta daban. Haka kai ma kowa ya kalli tattalin arzikinsa ya yi kuma rayuwa ya daidai zai mu daina fake life, lokaci ya wuce. In ba haka ba za mu sha mamaki. Haka ne, Allah ya taimake mu. Ku yi haƙuri na ɓata muku rai, amma dai wani abu na dole sai an faɗa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din wa ansur man nasara din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.